Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Nasiba take shaida mini cewa an sanya bikinsu da Yaya Amin bayan sallar layya da sati 2. Sosai ne mata murna da fatan tabbatuwar alkhairi, nan suka wuni kafin su tafi Yaya Yusuf ya dawo suka gaisa. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana, lokaci yana tafiya muna ƙara kusanta mutuwar mu ba tare da mun sani ba. Illa ma burukan da suka ƙara cika mana rayuka. A wani daren da ba zan manta da shi ba, mun kwanta Yaya Auwal ya kira Yaya Yusuf yake shaida masa Husna ba lafiya, an kai ta asibiti, an ce haihuwa ce. Dole sai dai a yi mata tiyata a cire ɗan domin gudun kar ya ɗauki cutar. An kira mahaifinta ya kira, ya ɗaga waya. Yaya Auwal ne ya rattaba hannu a kan takardar aka shiga da ita tiyatar. Duk ba mu iya bacci ba daren don hankulanmu gaba ɗaya yana can. Lokaci bayan lokaci Yaya Yusuf yake kira ya tambaya ko an fito da ita. Aka ce masa har yanzu suna ciki. Sai ƙarfe 4 ya kira ya ce an fito da ita, an ciwo ɗa namiji. Duk hamdala muka saki muna gode wa Allah. Ya fita masallaci sallar asubahi, ina zaune kan sallaya wayarsa da ya bari a kan gado ta fara ruri. Ganin sunan Yaya Auwal ya bayyana cikin sikirin ɗin ya sa ni saurin ɗagawa tare da karawa a kunnena. Tambaya ta yi ina Yusuf ɗin, na ce da shi ya fita masallaci. Sai da ya yi jim kafin ya ce Allah ya yi wa Husna rasuwa yanzu. Dam na ji kunnuwana sun yi mini nauyi. Nan wayar ta sulale a ƙasa daga hannuna saboda rawar da jikina ya soma. Durƙushewa ne a wajen na rasa abin yi, wata zuciyar tana cewa da ni ko dai ban ji abin da ya faɗi daidai ba ne, ko kuma matsalar network ne. Ban gusa daga wajen ba har Yaya Yusuf ya dawo daga masallaci ya iso inda nake, tare da tambayar lafiya. Cikin ƙarfin hali na ce Yaya Auwal ne ya kira ya ce mu je Potiskum yanzu. Yanzu kuma? Kaina na jinjina masa ya kuma faɗin lafiya kuwa? Ban ce da shi komai ba don na rasa ta yadda zan sanar da shi. Kamar yadda abin da nake tunani bai ƙara tambaya ta ba. Ya waiga ya ɗauki wayarsa ya fita daga ɗakin, jim kaɗan ya dawo dafe da kansa. Na yi saurin isa gare shi na zaunar da shi ina tofa masa addu'a a kan nasa. Sai ƙarfe 11 muka iso cikin Potiskum, kai tsaye muka zarce gidan Anty Binta. Ciki na shiga, shi kuwa suka zauna a waje da Maman Hanan, na fara yin tozali. Na isa wajenta na zauna muna yi wa juna gaisuwa, sannan na bi matan wajen ma ɗaya bayan ɗaya. Na gaishe su tare da yi musu gaisuwa. A nan cikin gidan nake jiye wa kunnuwana cewar har yanzu ba a yi mata sutura ba. Ana jiran isowar mahaifinta. Ban ga Anty Binta ba sai da maraice, gaba ɗaya ta fice daga hayyacinta. Sai sambatu take yi tana rungume da jaririn a jikinta. Ko maƙiyi ya ganta dole ya zubta hawayen tausayinta, sosai mutuwar ta kama mata rai. A nan muka kwana, washe gari su Abba suka zo ta'aziyya. Ranar sadakar uku da yammaci jaririn shi ma ya amsa kiran Ubangiji. Ƙaramin hauka Anty Binta take yi don sumanta ya fi a ƙirga. Sai da aka sanya mata ruwa. Ba ta gane komai kamar yadda bata san waye a kanta ba. Tana cikin wannan halin mahaifin su Husnan ya shigo ciki. Kuka yake yana jeranta mata Allah ya isa da faɗin ta cuce shi, ta raba shi da ‘'yar shi. Sai maza suka shigo daga waje suka fita da shi. Dole Yaya Auwal ya ce kowa ya tafi don ba a son hayaniya da yawa. Duba da yanayin da Anty Bintan take ciki. Iya 'yan uwa ne kawai suka rage. Muna zaune da Maman Hanan aka yi sallama. Dattijuwa ce sai kuma wata budurwa suka shigo, muka gaisa tare da mana ta'aziyya da addu'ar samun lafiya ga Anty Binta. Duk da kukan da zan yi sai mun haɗa ido da budurwar. Wannan kamar matar Yusuf ko? Mama Hanan ta ce ita ce Hajiya, tun ranar rasuwa suka zo. Kanta kawai ta jinjina tana juyawa ta kalli budurwar tare da umartar ta da ta tashi ta tafi. Sai da suka tafi Maman Hanan take tambaya ta ko na gane su, na ce da ita a'a. Ta buɗe baki ta ce Hajiya Kulu ce mahaifiyar Aisha, tsohuwar matar Yusuf. Babu irin Botsarewar da ba su yi ba da Anty Binta a wancan lokacin. Amma ita ta watsar da komai saboda har yanzu ita Aisha tana son Yusuf. Anty Binta kuwa ta ce babu abin da ya dame ta. Ko dai ita ce wadda suka zo tare? Na tambaya da sauri ta ɗaga mini kanta cike da tabbatarwa. Shiru na ina jinjina kaina, shi yasa ta ƙura mini ido kenan kamar za ta cinye ni ɗanya. Sai ranar sadakar bakwai suka ƙara zuwa da mamanta, muna zaune tare da Mahmud. Ya shigo, Yaya Yusuf yana kira na a waje. Na tashi na je. Abokinsa Hashim ne muka gaisa da shi, muna tsaye a ƙofar gidan Aisha ta fito tana waya. Sai da ta gama ta kallo mu tare da gaisar da Hashim da Yusuf suka amsa mata cikin haɗin baki. Tana kallo na ta ce, ashe matarka ta dawo, Allah ya ba ku zaman lafiya. Amin. Sai da ta ƙara taku ɗaya ta ce, na taya ki murnar samun mijin da ya damu da ke, kuma yake ƙaunar ki fiye da komai a rayuwarsa. Duk wanda ya zauna da shi sai ya fahimci hakan, domin har a cikin bacci sunanki yake kira, kin kafa a ransa ta yanda babu wanda zai iya ture ki. Ki riƙe shi da kyau domin ni ma shaida ce yana matuƙar son ki. Tana dasa aya ta bar wajen da sauri tana tare ƙwallon da suka ciko mata idaniya. Ido muka haɗa da Yaya Yusuf ya ɗage mana kafaɗarsa alamar ko a jikin shi. Kafin mu taho ba ta yin kwana 2 sai sun zo tare da mahaifiyarta duba jikin Anty Binta. Na yaba da nutsuwar yarinyar ni kam, a lokuta mafi yawa ni nake jin ba daɗi game da yanda Yaya Yusuf ɗin yake treating ɗinta. Sai da muka yi sati 3 muka koma, kwana 2 tsakani muka fara exams. Kwana 10 muka yi muka gama, washegari su Nawwara suka ce da ni za su zo jibi kuwa za su koma garuruwansu. Mun yini tare da su sai yamma liƙis suka tafi kamar na yi kuka. Bayan isha'i kawai sai ga kiran Nawwara take shaida mini wai mahaifin Yaya Amin mariƙin Nazifa Allah ya masa rasuwa, ya yi hatsari. Gobe da sassafe Nazifan za ta tafi. Na ruɗe sosai don sai da na zubta hawaye, shi kenan shi ma ta rasa shi. Wani mugun tausayinta ne ya mana mamaya, ta rasa iyayenta, shi ma wanda take masa kallon uban Allah ya ɗauki abinsa. Har garinsu muka je tare da Yaya Yusuf muka yi musu gaisuwa muka dawo. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya, na lura. Har yanzu Aisha ba ta bar bibiyar Yaya Yusuf ba. A waya Nazifa take shaida mani cikin kuka cewar an fasa aurenta da Yaya Amin domin mahaifiyarsa ta ce matuƙar ya aure ta to babu ita babu shi har abada. Daman ganin mahaifinsu ne take rangwanta mata, yanzu kuwa babu shi. Rarrashinta ne sosai don numfashinta har wani sarƙewa yake yi ranar ban rintsa ba. Gaba ɗaya hatta Yaya Yusuf sai da ya fahimci ina cikin damuwa. Na sanar da shi komai, shi ma ya yi mamaki ainun. Na daɗe cikin damuwa na tunanin sai yaushe iyaye za su daina cutar da 'ya'yansu irin haka. Sai yaushe za su fahimci su ma 'ya'yan suna da haƙƙi a kansu, kamar yadda su ma suke da haƙƙi a kan 'ya'yan. Ranar mun je gidan Anty Zakiya take sanar da ni Faruk ba shi da lafiya har ya kwanta a asibiti. Na mishi yaya jiki, sai da muka keɓe Anty Zakiya take sanar da ni abin da ya sa ni kuka. Wai so na yake yi tun da ya ji na koma gidan Yusuf ya rasa nutsuwarsa. Wasu wasu abu har ya kai ga kwanciya a asibiti sai da na yi kuka da hawaye. Domin ban taɓa zaton shaƙuwar da muka yi soyayya ya ɗauke ta ba. Na kasa haɗa ido da shi har muka baro gidan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har muka koma hutun makaranta. Nasiba ba ta dawo ba. Idan muka yi magana da ita a waya takan ce da mu mahaifiyar Yaya Amin ta hana ta komawa. Tun bayan rasuwar mahaifinsu ta sallami duk 'yan aikin gidan. Ita take yin komai. Duk dangi kowa tsoronta yake ji, babu mai iya tunkararta. Babu yadda muka iya kan lamarin sai dai mun ci gaba da yi mata addu'ar neman sauƙi a cikin dukkan sallolinmu. A haka har muka ƙarar da semester. Kwanci tashi a wajen Allah babu wuya har muka shiga shekarar ƙarshe bayan tudu da gangaren da muka tsaro. Har muka iso wannan bigiren da muke kai. Ita ma Nasiba ta dawo mun ci gaba tare. Mun gama karatu cike da ɗimbin nasarori da kyakkyawan sakamakon da za mu iya nunawa a ko'ina. Ranar kowa yana cikin farin ciki amma ni idanuna ƙwalla ne suke fita. Tabbas mai rai bai kamata ya cire rai da rahamar Allah ba. Yau na cika burina a karatu, na kammala shi cikin ikon Allah da goyon bayan iyayena. Mun sami kyaututtuka sosai daga hukumar makarantar. Kwatsam rasuwar Hajiya ya iske mu. Na jabirce na susuce ainun domin sosai rasuwar ta daki ƙalbina.
Hajiya cikakkiyar masoyiya ce a gare ni domin ta nuna min zallar soyayya ba tare da nuna wariya tsakanina da 'ya'yanta ba. Kamar yadda ragowar matan gidan suke yi. Mun yi kukan rashi kuma har yanzu muna yi, har abada ba zan mance da ƙaunarta a gare ni ba. Umman su Anty Kubura har da kukanta take roƙon yafiya a kan munana mini zaton da ta yi game da wannan karatun. Ga shi na gama da aurena kuma kowa yana ba da shaidar na kame mutuncina da na iyayena. Nadama ƙarara a fuskokin sauran matan na hana 'ya'yansu karatun da suka yi. A lokacin Yaya Majid ma ya kammala teaching ɗin da ya jona har ya samu lecturing a College of Education ɗin, saɓanin da da yake koyarwa a makarantar sakandare. Mama Hanan ta haifo 'yan biyu duka maza, murna kamar bakina zai rabe. Haka ranar suna muka baro garin. Yaya Yusuf ma ya bar koyarwa ya samu aiki a kamfanin da Faruk yake aiki. Shi kuwa Yaya Saif ya samu ƙarin girma, ya zama kansila na jami'ar tare da hukunta gurɓatattun malamai ire-iren Mr. Suleiman. Bayan mun ba shi labarin Anty Maman su Nawwara da abin da ya faru da ita a jami'ar, ya yi alƙawarin zaƙulo duk masu hannu a cikin lamarin. Shirye-shiryen bikin Yaya Majid da Nawwara muke ta yi, yayin da gefe guda kuma Nasiba da Faruk su ma suke shirin shiga daga ciki. Shagali muka yi na gani na faɗa, kasancewar ba mu taɓa aurar da ɗa namiji ba a gidan. Satin sama aka yi na Faruk da Nasifa, ita kuma a gari ɗaya muke, tsakaninmu ma babu nisa. Dukkaninmu da aurenmu muka yi bautar ƙasa muka gama. Shekara ba ta zagayo ba duk muka samu aiki a gidan wani rediyo mai sunan Gaskiya Dokin Ƙarfe. Ko ₦5 a cikin kuɗin aiki na Yaya Yusuf nunawa ya baya buƙata. Don haka nake tara abina sai da ya taru na cire su. Tabbas kuɗi wawaye ne domin sun taru fiye da tunanina. A lokacin samun Yaya Yusuf ma alhamdulillah, domin har mota ya siya. Da ummata na yi shawara akan abin da zan yi da wannan kuɗin, duk ra'ayinmu ya zo guda. Hajiya Babba nake da ƙudurin kaiwa aikin hajji, da farko Abba na so kaiwa, sai dai ba zan iya nuna wariya tsakanin shi da Baba ƙarami ba kamar yadda su ma ba sa nuna hakan a tsakaninmu, mu 'ya'yansu. Sanda nake sanar da su Abba na sha ruwan albarka da addu'o'i. Hajiya Babba kuwa har kukan murna da daɗi ta yi. Lokacin tafiya na yi ta keta hazo. A wani zuwan Potiskum na je gidan Maman Hanan. Nan take labarta mana cewar har yanzu Aisha ba ta yi wani auren ba, ko jiya ma ta zo mata tare da kawo wa 'yan biyunta kayan yara. Muna komawa na zaunar da Yaya Yusuf, cikin siyasa nake kwaɗaita masa maido da Aishan ɗakinta ta hanyar nuna masa irin son da take masa. Wanda ba na raba ɗayan biyu yana daga cikin dalilin da ya hana ta aure har yanzu. Bai ce da ni komai ba har na kammala, ya ɗago ya kalle ni da faɗin, amma kin fi kowa sanin bani da ra'ayin auren mata biyu a lokaci guda. Ina son inganta rayuwar iyalina, na wadata su da komai daidai gwargwadon ƙarfina. A zafafe ya yi zancen, fuskarsa ɗauke da ɓacin ran da ban taɓa ganin irin shi ba a tattare da shi. Ban ƙara yi mishi maganar ba sai da aka kwana biyu. Na yarda Aisha tana son sa matuƙar so, kuma ina son ta ja hankalinta. Ta ja hankalin shi ta hanyar da bai dace ba. Duk da na yarda da mijina, na kuma fi kowa sanin wane ne shi. Da ƙyar na shawo kansa ya amince tare da sharaɗa mini cewar duk abin da ya biyo baya kar na yi kuka da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.